Wanda tuni ma yanzu ana maganar cewar akwai wurare daban-daban da aka lasafto ake shawartar al'umma da suke ko gini ko kuma suke son fara gini da su ƙaurace ko su kauce wa irin waɗannan wurare. Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, ka ce jam'iyyarka ta APC a baya ta yi wa al'umma abin a zo a gani, gashi kuma yanzu ana ganin wasu abubuwa saɓanin haka a gwamnatin da ta kama daga jam'iyyar taka. Ya aka yi aka haihu a ragaya?
To dai na farko, gwamnatin nan kusan gobe ne za ta cika sati 3. Amma ɓarnar da ta yi wa jihar Kano tun da aka ƙirƙiri Kano aka ce Kano State, ba a taɓa samun maɓarnata shugabanni irin wannan 'yan jam'iyyar NNPP ba. Watan ta'addancin da aka yi a Kano, da asarar da suka janyo wa Kano, da rashin lafiya da suka janyo wa al'umma, wasu sun mutu saboda baƙin ciki. Wallahi tun da aka fara rusau ɗin nan ban taɓa bin IBB ba. Sai yanzu ɗin nan da zan zo wajen ku na je na ga irin ɓarnar da aka yi, sai da ne hawaye saboda baƙin ciki. The Nation ta ce an yi ɓarna ta biliyan 126, ɓarnar da aka yi wa 'yan kasuwa.
To ita a ina ta samo wannan ƙididdigar?
Ai kai sai kai ma jarida ce, ba ɗan jarida ne kai ba, kai baka san a ina ta samu ba.
Su kansu 'yan kasuwar sun ce ba su san abun da suka yi asara ba.
To ita ta yi ƙididdigar, kuma wannan ƙididdigar ma wallahi raga ta yi. Abin da mutanen Kano suka yi asara wallahi ya fi biliyan 200, kuma gwamnatin nan ta janyo saboda ƙetarsu, ba sa ƙaunar su ga masu kuɗi. Sun fi so kowa ya tsaya yanda ike, kowa ya tsaya talaka. Kuma banda ɓatan basira irin ta waɗannan mutanen gwamnatin, banda rashin basira da rashin ilimi da rashin hangen nesa da rashin tunani. Ubangiji tun da ya halicci duniya sai ya yi mutum huɗu. Ya yi malami, ya yi sarakuna, ya yi masu kuɗi, sannan ya yi talakawa. Tun da Allah ya halicci duniya haka ya halicci duniya. Amma ku saboda baƙin ciki da hasada irin tasu, su zo su ce sai sun mai da kowa. To wannan asarar da mutanen Kano suka yi ba ƙaramar asara ba ce a bas, kuma za su ci gaba da karɓar asara. Saboda menene?
Aka ce wai za su ci gaba
Za su ci gaba da karɓar asara saboda idan aka ce mutum nutsatse mai hankali yana shugabantakarka, to sai ka sa zuciyar da adalci ina tare da ku. Amma idan aka ce mutum bai da kirki, bai da hangen nesa, bai da lura, bai da tunani akan dukiyar al'umma da al'umma, to ka sa rai wannan mutumin ya dinga haddasa wa mutane asara kenan. Uwa inda gwamnatin NNPP za ta ci gaba da haddasa wa mutane asara a jihar Kano. Ai ba a banza ba, babu kiran da ban wa masu mutunci a jihar Kano ba. Kada ku zaɓe su. Idan kun zaɓe su, za su janyo asara ga 'yan kasuwa, za su ci mutuncin malamai, za su ci mutuncin sarakuna, za su ci mutuncin talakawan ma. Yau gashi kuma na ce kada ku sake waɗannan yaran 'yan shaye-shaye ɗin nan, waɗannan yaran 'yan jagaliya su zo su zaɓar muku gwamnatin da za ta zo taimako aiki. Na ce billahi azimu sai kun ɗanɗana kuɗa, sai kuma kun yaba a ya zaƙinta. Na faɗa musu na ce kar ku ce za ku zauna a gida, ku fito da ku da iyalinku ku zo ku nemi 'yanci, ku nemi kariyar dukiyarku. Masu arziki da sauran suka ƙi yadda. Kuma wasu saboda watan munafunci irin na galibin wasu daga cikin 'yan kasuwar Kano sun ba su gudunmawa a ƙarƙashin ƙasa mai yawan gaske. Shi yasa Ubangiji Allah ya gafarta SGY, Allah ya masa gafara. Da ya zo ya ga wannan lokaci, to da abin ban san abin da domin duk masallacin Idi babu wannan ifi shi kadara. Yau gashi an rushe saboda tsabar ƙyashi da baƙin ciki irin na wannan gwamnati.
Kaga kenan babu sani ba sabo, tunda tun kafin a zo ga wannan gaba sai da aka nusar da al'umma cewar wannan gine-gine da ake yi a wurin masallatai ba daidai ba ne. A daina.
A'a, ina so in gaya maka wannan duk sun jahilci menene ma kasuwanci. Ka je kusa da harami, babu kasuwanci a kusa da harami. Ka je Shabaki, babu 'yan kasuwa a kusa da wajen. Duka gaba ɗaya da'irar kasuwa ce. Je ka Baƙiya, kuma Baƙiya kusa take da haramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kantuna ne a jiki.
To amma ai sun ce ba a yi irin abin da aka yi a wannan guri ba, tunda Su ƙara faɗaɗa wurin suke yi, su kuma aka zo aka cunkushe wani gurin.
Don Allah da Allah Gwamnatin Kwankwasiya gwamnati ce ta bakin ciki, gwamnati ce ta ganin kyashi, gwamnati ce ta ba ta ƙaunar talakawa su ci gaba ballantana 'ya'yansu. Yanzu sun koya yara ta'addanci, sun koya yara sata, sun koya yara fashi. Wannan Kwankwasiyar.
Ta yaya za ka ce wai an koya yara wani abu?
Hujja ta shine shi jagoransu ya ce wancan karan a filin ma'aha da muka rushe mun sama wa yara sun zo sun ɗebi rodi sun samu jari. Don haka yanzu ma za su samu jari, don haka ba sai mun ba su gudunmawa ba. Shi jagoran jar hula shi ya faɗi wannan, ba kwamanda ba. Don haka yanzu da gwamnatin ta ƙwarai ce, da tana hannun mutane masu tunani masu hankali, da ba mutum ɗaya ne ike juya ta ba. Ya zama watan abin da nasara yake faɗi one man politics. Ɗan kama karya Allah iba lokaci. Ina tabbatar maka cewa yanzu maganar da ake yi, asarar da mutanen Kano za su yi, wallahi za an yi ta rayuka. Yanzu yaran duk da suke hawa suke satar wannan rodi da sauransu, wasu da yawa sun mutu amma an ƙi faɗa. Kuma idan gwamnati ce da take son ta ceci al'ummarta, ina jami'an tsaro? Wasu suna tsaye jami'an tsaron, yaran nan za su ringa fasa kantunan mutane, su zo da 'yar kurkura ko su zo da adaidaita sahu su cika da dukiyar mutane. Jami'an tsaron nan sun san cewa ba dukiyarsu ba ce, amma ana kallon su za su fita su je su juye su komo. To ka gaya mini, banda ɗaurin gindin gwamnati haka ba za ta faru ba.
Amma kai da baka je gurin ba, ta yaya za ka iya ba da wannan shaidar misali?
Ai ga bidiyo nan ina tashi yanzu, ka san komai duniya ta koma a tafin hannunka. Duk abin da aka yi a nan take za ka gan shi. Yanzu ruso da aka yi a can wajen Salanta ne ko ina ne, yanzu duk ba gashi ba. Mutum ne aka je gidansa yake ce ya kashe miliyoyin kuɗi, har dukansa aka yi, jini yana zuba da sauransu, duk mun gani a social media. Ba sai kwamanda ya je ba, duniya yanzu a tafin hannun al'umma take. Don haka mutanen Kano, ina tabbatar muku ku yi haƙuri. Babu abin da yake bai da farko bai da ƙarshe ban da ikon Allah. Wannan limamin Kwankwasiya da izo da manufa, to ku da kuka zaɓe su kuma ba ku tsira ba. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Wai da irin yunƙuri da bayan zuwansa ya yi na ganin an dawo da abubuwa hayyacinsu, ga fitilu an ce sun fara tashi.
Kaga fitilun ne.
Da a baya an kasa kunnawa.
Don Allah ka Don Allah ka daina wa mutane fitilu, an kashe musu fitilar neman kuɗin su, an rurrushe musu waje, an sace musu dukiya, ka ringa wani fitila, fitilar banza ta kan titi. Ga fitilar da take raya mutane, ka fito ka nemi abinci ka ci da iyalinka, ka ci yadda ƴan uwanka, wannan fitila an bushe ta.
Albarkacin wannan fitilar fa an ce an daina samun wayannan masu ƙwacen waya da sauran wasu abubuwa.
Sai ka ce kuma A masu kwacen waya dama ai mutanen su ne, yanzu kuma suna zuwa suna fasa kantunan mutane suna ɗiba. Waya duk bata wuce 2,000 3,000 ba, in suka zo suka ɗebi kayan kantin mutane sai su sayar miliyan 1, 500,000, 400,000. Don me ba za su daina kwacen waya ba? Ai dama mutanen su ne.
A ta yaya za ka ce wai mutanen su?
Ƙwarai mutanen su ne, ina da hujja.
To ina hujjar taka?
Duk lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, idan aka ce za su tafi waje, mutane kulle kantinan su yake. Domin ni na gani da idanuna ranar da aka yi wani taro a Gwammaja, titin gidan Aminu Kano, kafin ka kawo ƙofar Mazugal. Idan ka ga irin ta'addancin da yaran nan suka yi, ni ma da ƙyar na sha a mota ta na bi ta lungu, na zagaya ta wannan ta masaka, tsohuwar masaka, da yake ni ɗan gari ne, na san hanya, na faɗo ta filin polo.
Zakara ya baka sa'a.
Sannan na dole zakara ibn sa'a, domin mutane ne mahaukatan mutane wanda ba su da tunani, ba su da hankali, mutane ne da aka ɗumantar da su wajen shaye-shaye. A shi ma Kwankwasa ya faɗa, ice ina da mutane, idan na fito sai in ringa yin farin ciki, amma wani lokaci sai ne baƙin ciki, saboda dukkansu 'yan shaye-shaye ne. Za ka gani a idansu, za ka gani a bakinsu, za ka gani a hannunsu. Kwankwasa i faɗi wannan magana, ba kwamanda ba, ice mutanensa 'yan shaye-shaye ne. To kaga ya ɗaure musu gindi. Duk ta'addancin da aka yi a Kano da lalata dukiyar al'umma, Allah baya bacci. Muna roƙon Allah waɗannan asarar nan ta shafa, Allah ka mayar musu ya zama alheri. Su kuma da suka yi wannan suna ganin dan su talauta mutane, to su sani su ba kun fa yakun ba ne. Kun fa yakun shine subhanahu wata'ala, idan ya yanke hukunci shikenan ya yanke. Amma wannan asara da kuka janyo musu, Allah zai musu hisabi.
Kuma Allah ba zai bari ku zauna lafiya ba saboda wannan tsananin zalunci a siyasa da kuka yi mutane su zaɓe ku, ku zo ku gasa su, ku sa garaushi a hannunsu, ku danƙe hannun, suna ihu, suna kuka, suna wayyo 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 wayyo, kun danƙe hannunsu saboda rashin adalci irin naku, su suka zaɓe ku. Ina gaya maka, Kwankwasiya ba za ta gama lafiya ba a siyasa. Kwankwasiya yanda suka jarrabi mutane da asarori da baƙin ciki, da ikon Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya yi wa waɗanda aka zalunta bi iznillah, sai ya musu sakamako da alheri. Su kuma da suka zalunci mutane, dama idan ka shuka alheri zaka ga alheri, idan ka shuka sharri zaka girbi sharri. To Kwankwasiya sun shuka sharri, yau an wayi gari kada mutane su ga laifin kowa. Wallahi ni bana ganin laifin gwamnan Kano. Na san wallahi bai isa isa ba, bai isa ya hana ba. Duk wannan balahirar, na rantse maka da Allah, babu wanda yake haddasa ta illa jagoran watan Kwankwasiya. Shi wannan gwamnan bai isa i komai ba, ko menene shi yake tafiya.
To kai da ba a tare da su kake ba, ta yaya zaka iya sanin wai ga abin da yake wakana a tafiyar su?
To ai mai hankali shi yake sanin furfurar farar dabba, amma in baka da hankali ya zaka yi ka san furfurar farar sani, farar tinkiya?
Wannan dai Wani zai ce hasashe ne kake yi.
Babu wani magana hashashe, ai abinsu ne ike fitowa a zahiri. Muƙiya Kano ne, kuma wai a haka ake so saboda lalacewa ɗauki minista wai a basu saboda lalacewa. Muna faɗa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi idan ka kuskura ka ba jagoran Kwankwasiya minista, ka ci amanan mu mutanen Kano. Kuma lokacin da muka ci zaɓe ai babu shi. Kyan wallami ne yanzu Barau ya rufe shi a jihar Kano. Kuma bi iznillah na daɗe ina faɗa na ce 2023 wallahi siyasar jagoran jar hula ta zo ƙarshe. Kuma ku rubuta ku ajiye, daga wannan 2023 motsi ba zai sake yi ba. Duk mutumin arziki, mutumin kirki wannan isan mutuncin kansa ba zai sake zaɓen NNPP ba.
To kai da ba ka san me zai faru gobe ba, ka yanke hukunci akan abin da
Baka san akwai bayan Allah da Allah Ubangiji yake hore musu ba, sanar da su wasu abubuwa da zai faru, ko kuma ka faɗi magana Allah ya tabbatar da ita. Baiwa ce ta Allah, ba yawan karatu ba ne, ba kuma yawan tsufa ba ne. A'a, alkawari ne na Allah. Sai ka ga mutum yana ta faɗar abu, Allah ina tabbatar da shi. Saboda menene? Shi kansa wannan ike wannan bai san baiwar da Allah i bashi ba. To mu muna daga cikin wannan bayi da Allah i bamu wannan baiwar. Mu faɗi magana saboda bakinmu babu sharri, ba za mu yi maka sharri ba. Amma ina tabbatar muku waɗannan mutanen da suka sa yara suka yi musu ta'addanci, bi iznillah, ta'addanci irin na siyasa, wallahi yaran nan sai sun komo da watan makamansu na siyasa sun yaƙi Kwankwasiya da yadda Allah subhanahu wataala, saboda ta zalunci mutane.
Cewa fa aka yi Tsuntsun da ya jawo ruwa fa shi ruwa yake jibga, tunda a baya an ce ana ta gaya wa al'umma cewar abubuwan da ake yi, makarantun nan buƙata ake a ƙara faɗaɗa su. Wuraren nan da ake bayarwa buƙata ake yi a ƙara, in ma so ake yi a ƙara bunƙasa kasuwanci, wai me zai hana a tsallaka wuraren da suke da nesa nesa da cikin
Yanzu zan tambaye ka, in dai kai mutumin kirki ne, mutumin arziki ne kai Abbas da muke hira da kai, masallacin Idi yanda 'yan shaye-shaye suke warkajami a wajen, har su yi ƙoƙarin su lalata matan mutane ko 'yan mata, sannan suke ƙwace a wajen nan, aka zo aka gyara shi. A shekara fa awa 4 ake amfani da wannan masallacin Idin, babbar sallah awa 2, ƙaramar sallah awa 2. Amma wajen ya kai eka nawa? Shin idan an zo yau aka wayi gari mutanen arziki sun zo an sayan musu da filayen nan, sun zo sun yi gini, mutanen kirki, yau an wayi gari duk lalacewa akwai rumfar da zaka je ka samu mutum daga 2 zuwa 3, 4, 5 har zuwa 10 a kowace rumfa wanda suke cin abinci a wajen nan. Wannan idan ba su fito ba za su ci abinci a wajen ba.
Masallacin Idin kake?
A masallacin Idi nake magana. Mai amfanin masallacin Idin a bashi haka fankon fayo, a ringa kashi a ciki, a ringa wa mutane fashi, a ringa sai da ƙwaya?
To ai gashi yanzu sun ce idan aka gama kawwame waɗannan shaguna za kuma a ɗaga katangar, har da ma police station an ce za a yi a ciki.
Wannan duk zancen banza ne, yaudara ce irin ta 'yan Kwankwasiya. Yanzu baka ga saboda rashin tunani irin nasu ba su rasa ƙaryar da za su yi a roundabout ɗin nan da suka rushe a ƙofar gidan gwamnati, wai har da wani an yi cross. To ku Me bambancin ku da cross ɗin? Addinin kuka sani? Kuma idan an ce an yi cross, dan me ba za a cire cross ɗin ba in ba ƙarya ba? Sannan gada ma sun ce wai akwai cross. Mutane ne gafalallu da suka saba ƙarya da yaudara a siyasa, 'yan Kwankwasiya. Shi isa suna ganin kamar za su juya kwakwalen mutanen Kano su yadda da su, kuma billahi lazi nan gaba mutanen Kano sun daina yadda da ku. Saboda menene? La'antar kuma suke yi a siyasa, tsine muku suke a siyasa saboda kun zalunce su. Yanzu wasu da yawa sun mutu saboda asarar dukiyar da suka yi, wasu kuma har abada sun zama talaka, wani kuma dukiyar karɓowa ya yi ya zo isa a kantin. Waɗannan yaran 'yan ta'addan yara a siyasa suka zo suka ringa fasa kantinan mutane suna ɗebe musu dukiya. Inda mutanen kirki ne 'yan Kwankwasiya, ba dan suna da burin su lalata dukiyar mutane su mai da kowa talaka ba. Ai duk duniya akwai tsari, idan gwamnati za ta abu akwai ma'aikata, amma ma'aikatan ma ba a ba su dama ba. A lokacin da ake rushe wannan roundabout ɗin, na ga wani bidiyo da kusan mutumin yana kan babur ya fito aka ringa ba su 1000 ɗai. Wannan nan 'yan ta'addan yaran, ni ka san har abada ban yarda da ɗan jagaliya ba. Shi isa kullum bana shiri da shi.
To ai aka ce shi wannan Rawul ɗin da kake magana a kai, akwai abubuwa na tsaro da ake ganin cewar yana haifarwa na rashin tsaro, wanda ba a jami'an tsaro ba sa iya gano mutanen da suke can wani tsallake sannan.
To ai shi kansa kuma gidan gwamnatin gaba ɗaya ya samu tsaro akan wannan roundabout ɗin, domin akwai security da motsi idan kai akan wannan roundabout ɗin ana ganin ka. Ko shi ma kuma Ganduje sayarwa da matarsa iko ya sayarwa da 'ya'yansa. Zancen banza ne, 'yan ƙyashi ne dama, sunansa ƙyashi wannan jagoran jar hula, sunansa mai baƙin ciki da dukiya al'umma. Don haka ba ko ina ya kamata a rushe ba. Idan an ce an rushe waje, Ganduje shi ya ba kansa ko ya ba 'ya'yansa, mun yadda to a rushe shikenan duka gaba ɗaya. Rushe-rushen da aka yi a masallacin Idi duka gaba ɗaya na Ganduje ne ko na 'ya'yan Ganduje? Rushe-rushen da aka yi a stadium gabar da ita da yamma da ita, nan ma na 'ya'yan Ganduje ne ko na abin nan? Su baƙin cikin su Ganduje ya huce limamin jar hula a aiki. Shi yasa suke son duk wani aiki da Ganduje yi sai sun lalata shi. To don haka idan kuna da halacci, kuna baƙin cikin aikin da Ganduje yi, ku je ku rushe gadar da ta tafi Madobi, ku je ku rushe gadar da ta tafi hanyar Wudil, ku je ku rushe gadar Bukabu, sannan kuma ku zo ku rushe gadar Dangi, sannan ku zo ku rushe gadar Kofar Mata, sannan ku zo ku rusa dukkan al'amarin da idan kun kai
Ita ma ta hanyar Wudil ɗin baka ji an ce an gano ita ma akwai cross ɗin a saman
To duk zancen banza ne su. Da Allah ka daina mun wani magana kuran mutanen da su kansu ba mutane ne masu biyayya da addinin ba, sun san addini ne ma maguzawan siyasa ne. To kuma sai ka zo kana musu wani magana, mu ba za a yaudare mu da wani magana addini ba na musulunci. Musulmi ne mu kuma muna neman ilimi, har yanzu ina neman ilimi, ɗalibin ilimi ne ni, ba ban kauran shugaba ba ne ni. Don haka waɗannan mutanen dukkansu gaba ɗaya, waɗannan mutanen 'yan Kwankwasiya habu na habu ne, su lalata inda ka san kwasa-kwasa in ta shiga ruwa ta face-face da shi, haka suke face-face da dukiyar mutane. Maƙetata ne masu baƙin ciki a siyasa. Don haka waɗannan mutanen Kano kun ga aya. Haka na jima ana hirar wasu gafalallu a siyasa, wai har da wani an yi daidai rushewa saboda gidadanci da bakin tun mutumin da ice an yi daidai rushewa nan, na rantse maka da Allah dan ganin kyashi ne, Allah bai bashi arziki ba ya ba wasu.
Aka ce fahimta fuska
Amma duk mutanen kirki, mutumin da isan abin da yake, asarar da mutanen Kano suka yi, sun yi asara sama da ta biliyan 200.
Shine aka ce wai fahimta fuska.
Kaga dai jarida.
Kai baka fahimci cewar akwai matsala a barin gine-ginen ba, su kuma sun fahimci cewar rushewar shine a ala.
To rushewa me za ka yi idan ka rushe? Ana so idan Inda yake a baya an yi asara, in katanga ma za su yi, katanga banza ce, katangar wofi.
Amma yadda gurin yadda yake a baya.
Waɗannan yaran za su ringa huda katanga suna shiga su yi shaye-shaye a ciki. Ga mu ga su ce na faɗa maka. Wajen da aka tsarkake shi sama da mutum 100,000 nawa suna cin abinci a wajen, ka zo ka lalata. Yan Kwankwasiya kusan kashi 60 daga cikin 100 su aka yi wannan asara. Akwai wasu ma sun ce Allah Allah wadaran Kwankwasiya in haka take, sun fita sun daina yi.
A yaushe ne?
Saboda asara. Akwai wani yaro ma da na gani wallahi a Facebook ya sa, in dai haka Kwankwasiya take, Allah ya wadaranta, daga yau na daina Kwankwasiya.
In ji shi?
Iji yaron.
Posting yayi.
To ko ba irin 'yan yarfen nan bane ba?
Don Allah yana yarfe? Mutumin kirki, mutumin arziki, wanda isan abin da yake, billahi lazi ba zai yi Kwankwasiya ba. Mutumin da isan mutuncin al'ummarsa, isan mutuncin addinin musulunci, isan mutuncin tsofaffi, isan mutuncin matasa, na rantse maka da Allah ba zai yi Kwankwasiya ba. Domin babu mutanen kirki a cikin Kwankwasiya, yawancinsu. Mafiya yawansu ba mutanen kirki bane da suke jin tausayin al'ummarsu. Me za a ci da Kwankwasiya? Gayya na aya gayya tsiya. Me za a ci da Kwankwasiya?
Saboda baka ciki.
Wallahi tallahi ne ina cikin ƙungiyar mutanen kirki, amma mutanen banza a siyasa wallahi bana cikin su.
To kuma da me saƙonka gabanin mu tattara namu ya namu?
Saƙona, mutanen Kano, ku fito. Yanzu suna shirye-shirye za su cire mana sarakuna. Mutanen Kano mu fa Ina zuwa.
An ce fa ba wannan magana.
Mutanen Kano, mu muka yi Sarki Ali saboda kare mutuncin Kanawa da kare mutuncin sarautar Kano. Turawa suka ɗauke shi, ba mu san inda suka yi da shi ba, suka je suka kai shi Lakwaja, a can aka binne shi saboda jarumtaka. Dan me za mu zama shashashai? Dan me za mu zama matsorata? Mutanen 'yan kalilan su zo su tsorata mu. To muna faɗa da babban murya, duk bakanan kirki, mazanmu da matanmu, mu fito mu kare mutuncin sarakunanmu. Ba mu ci ba mu yadda a tsige su ba. Idan kuma suka ce sai sun yadda an tsige su, wallahi sai dai su tafi gaba ɗaya, su ma a sa musu su ta emergency, a kori gwamnatin tasu. Ba za mu yadda ba ne.
Haɗo baki za ku yi da gwamnatin tarayya kenan.
Wane ne haɗin baki da gwamnatin tarayya? Wai kai, duk duniya waye ike juya ƙasa? Talaka ike juya ƙasa. Amma mu muna da matsoratan talakawa a jihar Kano, muna da mutane lankandi a jihar Kano. Don haka amma da mun ɗauki sunanmu na Kanawa, wannan gwamnati ta Kwankwasiya ba ta isa ta zo ta tsorata mu ba. Da wannan dukiyar tamu da ba a yi wannan asarar ba. Fitowa za mu yi mu kare kanmu, mai fito na fito da shi'a. Ma'aiki ta yi ce idan aka kashe mutum wajen kare dukiyarsa shahidi ne, shi kuma idan ya kashe, ya kashe banza. Ma'aiki shi ya faɗa, ba kwamanda ba. Dan me ba za mu fito mu nuna jarumtaka ba? Na rantse maka da Allah, Kwankwasiya suka ce za su taɓa sarakunanmu, sun taɓo sama da kara, sun taɓo gidan rina. Za mu fito matanmu da mazanmu mu kare mutuncin masarautunmu guda biyar. Ba wannan isa yi mana kama karya. Yanzu a ranar yadda muka samu ci gaba da asibiti wajen gado 100 da wani abu da hanyoyi, idan aka ce za a cire mana wannan sarki, ƙauyenmu wasu a ƙasa suke zuwa ranar suna so su kallaci sarkinsu. Yau waɗannan mutanen muƙiya jihar Kano su zo su ce za su rushe mana sarauta, wallahi sai dai a tafi da gwamnatin ku gaba ɗaya su taɓa emergency. Ba za mu yadda ba. Za mu fito mu kare mutuncin jihar Kano, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu fa Kanawa ba kan wallasan ba ne. Za mu fito mu nemi 'yancinmu da ƙasa ta ba mu tsarin 'yanci, don haka za mu yi amfani da wannan tsari.
Kwamanda baya cikin rukunin waɗanda suke kira wai Gawuna is coming kenan, in na fahimce ka, tunda ka riga kamar kalamanka suna nuna ka miƙa wuya.
Na miƙa.
Gwamnatin ta tafi ɗoɗar.
A'a, ai ita gwamnati ko da ta kwana ɗaya ce, yanzu ba gobe suke za su cika sati 3 ba a ran Litinin. A tarihin jihar Kano ba a taɓa gwamnati da ta zo ta karya mutane, ta ƙasƙantar da su, ta ci mutuncinsu ba irin gwamnatin Kwankwasiya. Kuma babu wannan mai laifi sai wannan jagoran jar hulan, mutum ne mutakabbari mai girman kai. Kuma don haka muna gaya Ahmad Bola Tinubu, kar ka kuskura wallahi ka ɗauko mana ka bashi minista. In ka bashi minista, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu ne 'yan siyasa masu faɗa a ji wannan talaka suka yarda da mu, wallahi za mu wayi gari mu yaƙi jama'iyyar taka ta APC. Ba za mu bari ba, domin ba za ka ɗauko mana kara da kiyashi ka shigo mana da shi gwamnati ba, wanda ba da shi muka ci gwamnati ba. Menene kake sha'awa a wajen Bola? Menene mai girma Ahmad Bola Tinubu kake sha'awa a wajen limamin jar hula? Duk abin da ka sani yanzu Barau ya samu mukami, shine jagora a jihar Kano. Wallahi Allah ya kai mu zaɓen, wannan ƙuri'a da ka samu 500,000, wallahi sai ka samu miliyan 1 da wani abu in dai Barau ne jagora. Don haka muna gargaɗin shugabanni, kar ku ɗauka cewa mu mun san siyasa, domin 'yan siyasa ne mu, mun gaje ta. Don haka mai girma Ahmad Bola Tinubu da mataimakin ka Kashim Shettima, wallahi mu ba da izinin ba mutanen Kano. Idan kuma haka ne kuka ce sai mun lalata jam'iyyar APC a North West gaba ɗaya, domin mu ne 'yan siyasar da talakawa suka yi da su, mu ne muke yi dan talakawa, dan aƙidar talaka, kuma mun tashi a 'yan talakawa ne mu. Mun kawo ƙarfin da za mu tsare mutuncin talakawa Don haka ba za mu yarda da wannan. Yanzu duk wannan balahirar da aka da cuta da aka wa mutane, ai talakawa aka cuta. Yanzu duk mutane sun je sun zauna a gida, ba su da aikin yi. Ka gaya mun, gwamnatin Kwankwasiya ai ta zama masifa da bala'i da ta jarima a jihar Kano. Me za a ci da wannan gwamnatin? Gwamnatin 'yan kama karya marasa tausayi. Daga ƙarshe, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma sarakunanmu, za mu fito mai gogayya, za mu tsare mutuncin kanmu, domin mun san tsarin mulki ya ba mu dama, addininmu na Musulunci ya ba mu dama mu kare mutunci, mu kare shugabanninmu, mutanen arziki, mutanen kirki. Mutanen banza ba za su zo su ce za su raba su da gwamnati mu ƙyale su ba, ƙarya ne. Daga ƙarshe, ina mutanen Najeriya fatan alheri, ina wa mutanen Kano fatan alheri.
Masu sauraro, yadda ta kaya kenan cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda. A madadin sa da madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi. Da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.